Haba Alhaji. Alhaji, me yasa aka yi wa yarinyar nan haka? Bai kamata a yi mata haka ba wallahi.
Ke ba za ki gane ba ne. Wannan abin da na yi mata shi ne ya dace ni mata. Ni fa gaskiya na gaji da halayenta ne. Gwanda ta tafi nemo iyayen nata. In ya so in ba ta same su ba, sai ta dawo ta sadu da ta zama mutumiyar kirki ta daina aikata irin waɗannan laifuffuka.
To Alhaji, baka ganin inda za ta tafi ma wuri ne mai haɗari, kuma gashi mace ce. Kada kuma ana kukan targaɗe kuma karaya ta samu.
To ni dai har ga Allah duk abin da Allah ya kaddara a kanta ni zan karɓe shi hannu biyu. In Allah ya ce hakan da kika faɗa shi ne zai same ta, a rubuce yake, ba mu da ikon canza shi.
Kina ina? Ki zo, ina son ganin ki.
Bashar, ya haka ne? Ka firgita ni ma za ka firgita ni kuma?
Wallahi ina dab da in ga yarinyar nan.
Wa?
Ina dab da in ganta, na ji a jikina. Kai na ma ganta kawai. Wallahi na ganta.
Wai ya yarinyar da aka daɗe ba a magana ta ba aka daina ganin sannan ka ce tana dab da kai. A ina? Bayan daga bacci ka tashi.
Na ganta wallahi. Kai dole ma in je neman ta.
To Allah ya tsare.
Na shiga uku Habiba. Duniya babu daɗi. Fari ya koma baki. Haske ya koma duhu. Abubuwa duk sun cushe a ƙanƙanin lokaci. Duniya kenan Habiba. Na tsinci kaina a damuwa mai girma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin masifa ce ta same ki?
Ni kaina ban sani ba. Abba ya bani kuɗi da mota. Gobe zan tafi Sokoto State. A can zan nemo iyayena.
To shikenan. Allah sa a je a sa'a. Ki yi haƙuri ki samu natsuwa. Yanzu idan kika je Sokoto, ta ina za ki fara?
Gidan renon yara zani. A can zan je in samo information a kaina. Wataƙila in samu abin da zai taimaka min nan gaba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah sa a je a sa'a. Haba dan Allah ki daina kuka. Ki yi haƙuri. To ai ne sai ki sa ni kukan, dan Allah ki daina.
Hanifa, haba, me zai sa irin wannan kukan haka? Hanifa, ya isa mana wannan kukan. Menene amfanin wannan kukan da kike ta yi? Za ki sa ma kanki damuwa. Kar fa ki manta ke za ki ja motar nan ku tafi. Ya isa haka. Kuma idan kun je gida, idan mamanki ba sa nan ko, ku dawo nan zo mu ci gaba da zama kin ji ko? Habiba, saka mata kaya a mota. Ya isa, ya isa. Daina kuka. Ba fata ake yi yanzu kin shiga cikin damuwa haka kin sa ma zuciyanki wani abu. Abin hawa fa za ki hau.
Shegiya ne, lumbu-lumbu wutan ƙanƙai. Yanzu na samu ‘yanci na a hannu, in ci kare na ba babbaka. Na cika burina.
Hanifa, ya dai lafiya kuwa?
Me ka gani?
Na gani ne ke kaɗai kawai kin zauna a cikin mota sai dariya kike kamar wata taɓaɓɓiya.
Duniya ce ta yi min daɗi. Ka san shi mutum in yana cikin nishaɗi sai ya ga kamar dan shi aka yi duniyan nan shi kaɗai.
Haka ne. A yanzu kin yarda cewa na fi ki ƙarfin jini?
Na tabbatar da haka, lallai kai mai sa'a ne.
Alhamdulillah. Gaya min ƙarashin sunanki.
Zan faɗa maka sunana, amma ina mai tabbatar maka daga yau ba za ka sake ganina ba.
Kin sha faɗin haka a baya, amma hakan baya tasiri. Ina ji a jikina cewa za mu yi aure da ke, za mu hayayyafa har mu ga jikokinmu.
Wannan karan za ka yi mamaki, amma ina mai tabbatar maka daga yau ba za ka sake ganina ba.
Ke dai a bar wannan maganar, kawai ƙara samun sunanki. Muna da tabbatar miki za mu haɗu.
Zan faɗa maka sunana, tunda na san ko na faɗa maka ba zai maka amfani ba. Idan mutanen gari suka tara ƙasa, ƙasa ta yi tudu, sukan kira ta da tsauni. Idan dutse ne fa?
Ba kenan?
To idan ka haɗa, shi zai baka sunana.
Sunanki ya zama Hanifa kenan.
Sunana kenan, kuma ina mai maka ban kwana daga yau, kuma kana burge ni da irin jajircewan da kai da irin nuna ƙwarewarka akan soyayyata. Don haka, fita ka bar min motata, zan tafi.
Shikenan, na gode. Ah, zan iya samun lambar wayarki?
Ba zan baka namba ta ba, sai dai kai ka bani taka.
Shikenan. Wannan lambar waya ta ce.
Fita ka bar min mota, zan wuce.
Sai mun yi magana.
Ina jinki.
Yallaɓai, na zo bincike ne, ina fatan za ka bani haɗin kai.
Eh, ina so in ji menene binciken da ke tafi da ki.
Na zo bincike ne akan wata yarinya da aka taɓa kawowa shekara 20 baya, ranar 7 ga watan Januwari 1993.
To, gaskiya daga wani lokacin zuwa yanzu an samu wato canjin wajen mutum uku a wannan gurin. Na farko ya yi ritaya, na biyu ya rasu, sannan na uku yanzu ni ne. Kin ga yin wannan binciken gaskiya zai zama abu ne mai wahala a gare ki.
To, amma yallaɓai, ba kuna ajiye rekod ɗin wanda aka ɗauka da wanda aka kawo ba?
Ana ajiye wannan rekod ɗin, amma shi kansa bincika shi akwai ɗan wato mishkila da kuma matsaloli a kai.
Ba matsala, amma binciken da na zo ba akan wata ba ne, akan ni kan kaina ne. Ina son ka taimaka min ka binkita min halin da nake ciki in gane su waye iyayena.
Kin gane? Abin nan ba wai ba zai yi ba ne to, amma matsalar shi ne sai kin bani kamar sati 2 zuwa 3 sannan in gama bincike.
Ba matsala.
To yanzu abin da ke buƙata shine zaki bani information ɗinki, sunanki, adireshinki da duk wani abu da zai taimake mu wajen yin wannan binciken.
Sunana Hanifa Isa, wanda kuma ya tsince ni Alhaji Isa ake ce mai.
Malamai, me ke damun ka ne? Kwana biyu na ga baka yi kowa magana. Ko mutum ne ta ɗan zungure ka ne?
Mun haɗu da ita, ta gaya min sunanta, amma ta tabbatar min da cewa ba za mu sake haɗuwa da ita ba. Kuma alamun maganar da take yi da gaske, da alamun ba za mu sake haɗuwa ba. Al'amuran sun so bani tsoro gaskiya.
Mubashir, ya kamata ka fuskanci wani abu ga dukkan yadda kake bani yawan labarin, ka bani labarin yarinyar nan. A dukkanin abin da labarin yake nufi, yarinyar ka damu da ita ne, kana wahala a kanta, ita bata damu da kai ba ko daidai da kwana ɗaya. Ya kamata ka gane wannan ko wahalar da kanka kake yi.
Duk wani wahala dai ai maganin shi Allah, kuma ina tare da Allah.
Haka ne. Kuma ya zafi maganin sa Allah. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah ya kuma ya kiyaye gaba. Don wannan da ya riga ya faru.
Rayuwa da tarbiya ashe tana da daɗi. Duniya cikin cikinta ai yana da faɗi. Harshe yakan bambance tsamiya da garɗi. Rayuwa ta ‘'yar riƙo idan ta samu daɗi. To kanta ne za ya ta kumbura da faɗi. Sai ta dinga ji da kanta har tana ta kauɗi. Sirkan mabibiyanta za ya tono buɗe kan mabuɗi. ‘Yar duniya. ‘Yar duniya. ‘Yar duniya. ‘Yar duniya. ‘Yar duniya.
Salamu alaikum. Na sauka lafiya. Eh, har yanzu ban samu wani cikakken bayani ba. Sun ce mun sai nan da sati 3. Ba matsala. Duk abin da ake ciki dai zan kira ka. Duniya bahaguwar jima. In ka iya ta a kira ka ƙwararre. In ka kasa a kira ka lalatacce. Sai ni Hanifa, 'yar duniya. Ina nan daram sai na cika burina.
Menene haka har saboda Allah Hajiya babba da ke? Za ki zo ki zauna a falo kina ta tunanin da ba ki da iko a kan shi. Me amfanin yin haka?
Haba Alhaji, ya zama dole in shiga damuwa da tashin hankali. Ka duba ka gani fa yarinya nan tunda ta sa kafa ta fita a gidan nan yau kwana 3 kenan. Babu ita babu labarinta. Duk lokacin da na buga wayarta a kashe, ya ba zan shiga damuwa ba.
To sai me? Dan yarinya ta ce za ta tafi sai ki ɗau damuwa ki ɗora wa kanki. Na menene?
Dole in damu Alhaji. Yarinya nan kar ka manta fa kamar ya take a wajenmu. Ya zama dole in shiga tashin hankali yadda ta nisanci gidan nan.
To shikenan. Tunda ke kika yadda za ki ɗora wa kanki, ki ɗora wa kanki. Ni ba ni da ta cewa ki tasha. Abin da nake so ya isa haka, tashi mu je mu kwanta.
Kai haƙuri Alhaji, ko na je na kwanta ba zan iya bacci ba.
Me?
Damuwa ba za ta bani in yi bacci ba.
Ba za ki iya ba? Shikenan. Ai dama na san ni ban isa in baki umarni ki ba. Yi abin da kika ga dama.
To na yi nasara gaskiya. Kin gane? Saboda na samu file ɗin da yake kunshe da duk wani bayani da yake buƙata.
Kai alhamdulillah, na gode Allah.
Ga file ɗin. Ga hoton ki nan ma kina yarinta. In kika buɗe shi zaki ga information ɗin wanda ya kawo ki da komai da kike buƙata.
Yanzu wannan shine wanda ya kawo ni?
Wannan shi.
Na gode yallaɓai. Allah ya saka da alheri.
Amin.
Ni zan wuce.
To ai ba za ki tafiya da wannan ba. Sai dai in sa a miki photocopy saboda duk originals ɗin mukan aje su ne for record purpose, ba ma iya rabuwa da su.
Ba matsala, hakan ma da kaman ya na gode.
Amma akwai wani hanzari ba gudu ba. Idan ba za ki damu ba zan iya sanin inda kike zaune, inda kike rayuwa a yanzu haka.
Lafiya yallaɓai kake son sanin inda nake zaune?
Akwai muhimmin magana da ya kamata mu yi, kuma ofis ina ba muhallin da ya kamata a ce an tattauna irin wannan magana ba ne. Abin da ya sake ne ke ga ina buƙatar in sani.
Ba matsala. Zan turo maka text ta waya. Za ka ga adireshi na da inda nake zaune.
Bari in baki number waya. 080.
Da Allah malam ɗan tsaya, tambaya nake, barin zo don Allah. Salamu alaikum. Sannunku. Eh, da Allah tambaya nake. Eh, da Allah nan ne anguwar Jar Ƙasa, rukunin gidajen haya?
Ƙwarai kuwa, wa ke tambaya?
Alhamdulillah. Da Allah ina tambaya wani gida nomba 8. Gidan Malam Bala.
Malam Bala, a gida mai lamba 8? Ai gidanmu ne, kuma mu gaskiya a gidanmu ba mai suna haka.
Kun daɗe a cikin gidan ne?
Ƙwarai kuwa.
Za ku kai shekara nawa?
Ni kaina tasowa ne na ganna a wannan gidan.
Da Allah ka taimaka ka mun mana kwatancen gidan.
Kina ji, idan kika bi wannan layin, kina shan kwana, gida na uku shine mai bakin gate da yan fulawa ƙofar gidan. Gida na uku shine gidan.
Na gode.
Mota ba ta shiga saboda rashin kyan hanya.
Yar duniya kwaɓa ba tarbiya, kaji yar duniya ta samu 'yan duniya. Yar duniya, yar duniya, yar duniya, yar duniya.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Da Allah tambaya nake baba.
To.
Eh, gidan Ado Bala.
Ado Bala kin faɗa ba. Kai, wa gaya miki nan shike. Ado Bala wanda na sani da wanda shike makwabci na ko wanda shabban nan ba tun yau ba. Wurin shekara ta 20 da bauna da nan.
Alhamdulillah. Yanzu ka san labarinsa sosai baba?
Wani magana ke gaya mani, na ce da ke makoci na ko tashi da shi muka yi duk wani inda nan zan sa kafa da har muka yi.
Da Allah baba, in ba za ka damu ba, ga mota ta can na ajiye a bayan layin nan. Da Allah ina son mu je mu dan zauna a ciki, akwai wani maganan da nake son za mu tattauna.
Niya naka shiga cikin mota ki shike ki rihe mota da ni a ciki ki ce za a yi magana, haba ni shekaru na yan nan ni za a yi wa yau ƙasan nan nawa mun hasan komi ko a duk tambayar zaki kimin ganan ko mu shiga daga cikin gida, ga shi gida na wuna ko.
To ba matsala, mu shiga.
Yawwa, amma waje ne ka shiga in ce zan shiga cikin shi a hankali, ya hankali, ya hankali. Oh.
Yanzu me ka sani game da shi a zaman da kuka yi da shi a baya? Shin ka na da labarin ya taɓa tsintan wata yarinya?
Baki ji da kyau ba da. Ai da kin san yadda maganan shike ba ki faɗa min ki ce duniya ya cinci yarinya. Wani ɗin ta yarinya shi yi. A ina an kai yarinya da shi cinta? Ya ta ciki dai. Ita ce ya tafi da kaya nai da abu nai.
Eh, haka ne. Mantawa nai.
Yawwa.
Me ka sani game da haka?
Kai ba haka nake so na ji ba kai don Allah. Kin ji ko? Shin wai ni ne ya sha miki kai ne kika ta tambaya na irin wannan tambaya?
A kanta nake son mu tattauna.
To ai abin da kin ka tambaya kin kai gero masussuka, domin nan mutumi na ana da ni da shi haka muke zaune, duk maciyata muke, ba wanda shi zai hito miki da kuɗi wanda shi rama wani abin da suka saya ko da rawani na babu shi. Kin ko jini na san komai garai. In gane? To da shi ɗauki wannan ya tasa shi sa ta gaba sun ka kama hanya sun ka tafi binni. Tahiya ba tahiya ba tahiya har shi miƙa sun ka tafi can cikin gari. Ina ya Allah babu ya Allah sai gashi ya dawo. Shin wannan ya tasa babu ita. Shi kaɗai shi zo shi dawo mana nan a rungume hannu mun ka ta zuba addu'a. An ka ta zuba addu'a. Kai hasali ma dai kai ga rediyo wanda aka ba ake sanarwa ba inda ba a nema ba. Kai hashin kafin an doka amma babu labari. Yare nan kan can ta salwanta. To mun ka zo mun ka rungume hannu an ka tsaya an ka zauna an ka jigun jigun garin nan. Zama akai zama akai abu ya tafi. Babu ita babu dalilinta. Kina ji ta kwatsam Sai gashi ya shimfiɗa gida. Duk wannan gurin babu mai gida kamata yi. Da motoci na shiga. Ke ƙari wallahi ba nan shi zauna ba, shi na can gurin hwada. Nan wuraren an ka gina mai gida ne ya zauna. Saboda haka kaga kin ga sai da ya ta yi ta tabbata kenan, ko ba haka ba? Eh? Haka aka yi ta yi, aka yi ta fama da wannan rigingimu a nan garin. Eh, saboda haka da sun ka yi wannan aka yi wannan, iyali ne kan sun ka rabu. Mata ta kan ba shi ba ita ba ta ba shi. Yaushe na zai aure wannan kuma tunda ya zama mai kuɗi mai dukiya yan nan. Na.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ke magana ba ya daɗe kai.
Yanzu ya rabu da matarsa baba kenan?
Oh, tana nan mana. Da kin zaga nan wurin bayan wurin gidan mahauta ba ga wurin ta nan ba? A tana nan zaune.
Yanzu ta yi aure ko ba ta yi ba har yanzu?
Ka aurenta. Ta yi kukan da shi bata mata rai duk ta abin nan in gaya maki. Mata ta yi daja jutta. Walla. Amma ta zama abin da ta zama saboda kuka ta yi ta yi na rashin wannan ƴata ta. To kin ji wanda an kai.
Inna lillahi. Yanzu mutum ya ɗau ƴar shi ta cikinsa ya sai da ita saboda abun duniya, ku da kuka zauna tare yanzu kai ka yadda da haka?
A ke kake ɗaurin magana ta ki kai shi ga inda ban ce ba, ni ban faɗa miki ba, ni dai abin da mun kai da ke kawai ni ce da ki da yarsa ya tafi ta ɓata ba a daɗe ba kuma aka gan shi da gida da kuɗi masu yawa, me ke ka faɗa ke ko ke me za ki faɗa?
Haka ne, gaskiya ne.
Kuma kai ai wannan magana duniya kuma.
Haka ne. To shi yanzu ina ya koma?
Shiwa?
Shi.
A'a, ai ba a ce mai shi. Walla Alhaji dai.
Shi Alhaji.
Eh, a to ka ce shi kamar niyya, ai ba mu ba ne, ai yana can sama. Yana can wallahi unguwar fada.
To shi kenan, na gode.
Eh. Yawa. Ai duniyar nan kai dai sai dai haƙuri kawai, kaga mutum koro.
Ga wannan ka sai.
A kai, kai, ga wanka magana.
A'a, ba yawa.
Abin da ni sani na faɗa Kai Ko in ne ma ai kai.
A'a, da Allah ka karɓa. A'a, da Allah ka A sai goro.
To na gode.
Na gode.
To madalla.
Yawwa.
To na gode.
Sai an jima.
Allah shi yi albarka. Allah shi yi albarka. Eh, kai ikon Allah. A'a.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam. Bismillah, sanda zuwa. Ga guri nan ki zauna. Sanda zuwa.
Ina yini?
Lafiya lau, ina gajiya. Baƙwa daga ina?
Da Allah tambaya nake, Allah ya sa kin sani.
To, Allah ya sa na sani ɗin.
Da Allah ina tambayan matan Ado Bala wanda suka rabu.
Yanzu ƴan nan da ƙahon ki tako ki shigo min cikin gida kina wannan tambaya. Kin zo ke ma ki tsokane ni, da na ganki da kamalarki. Ina ce ba kuwa arziki ta mutuniyar kirki ta ke, ashe ba mutuniyar arziki bace ke? Kika tashi ke min wannan tambaya? To tashi ki fita. Ban sani ba. Tashi ki fita. Ki tashi ki fice min daga gida. Tunda abin da ya kawo ki kenan, ke ma tsokana ta kin ka zo? An gaya miki, mutanen gari sun gaya miki, sun riga sun maida ni mahaukaciya a gari? Shine ke ma yanzu kin ka shigo min gida kina min tambaya? To fita. Ki tashi ki fita in ba so kike fasa miki kai ba. Ki fita nace min daga gida. Au ba ki fita? Ba za ki fita ba?
Wallahi yanki ce Hanifa.
Ni? Ƙarya ta kika. Ni ban aiye ki ba. Ba ni da ɗaɗe yake.
Wallahi yarki ce Hanifa da ta ɓata shekara 20 baya da suka wuce, wallahi ni ce.
To yanzu in dai yarinyar nan in dai ba tsokana ba da mutanen gari sun riga sun mai da ni mahaukaciya, yaya za a yi Hanifa da tun shekara nawa aka ɗauke ta, mahaifinta ya ɗauke ta je sai da ta ya kuɗi ya kore ni, shine za a kice min yanzu Hanifa ce ta dawo?
Wallahi Hanifa ce.
Ta yaya? Ta yaya zan gane Hanifa ce? Ta yaya zan gane ki Hanifa ce?
Wallahi na je na yi bincike sai da na tabbatar da hakan tukunna sannan na zo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hanifa? Ke ce?
Ke ce Hanifa.
Ni ce.
Haƙiƙanin gaskiya haka ne. Ya zo ya ce min ba sai da ke yi ba, ya kai ki ne gidan marayu. Dan ban yadda ba. Ba kukan da bai yi ba, ko dan a tausaya mishi. Ban tausaya mishi ba, saboda na san ya faɗa ne kawai. A lokacin gaskiya muna cikin wani irin mawuyacin hali. Mun shiga cikin tsanani na rashin ci da sha, ba mu da cin yau ba mu da na gobe. Muna cikin wahala. To, daga baya sai ya ɗan samu kuɗi. Sai ya ce bari mu je a karɓo ki. Muka je, aka ce ai an ɗauke ki daga nan, an kai ki wajen wasu. Waɗansu ne suka ɗauke ki. To ina aka kai ta? Kaga tabbatar cewa ka sai da ita kenan. Sai aka zo aka ba mu adres na waɗansu mutanen da aka ce su suka ɗauke ki. Muka je muka duba, ashe ba daidai ba ne. Ba iri ɗaya ba ne da yadda suka ba mu. To, ni dama na riga na cire raina akan cewa a gaskiya ya sai da ke ne.
Hakika gaskiya ya faɗa miki, ba ƙarya ba, ba sai da ni yayi ba, gidan reno ya kai ni. Amma inna, kina da hoton mahaifin nawa don in gan shi in tabbatar da shi ne?
Hanifa, ai duk wani abu da ya shafe shi, ko hoto ko wani kaya ko wani abu wanda za a nuna a ce wannan nashi ne, ban ajiye ba. Saboda ina baƙin cikin an gan shi ko in ga wani kayansa, balle wani hoto, ban taɓa ajiye su ba. Saboda a duniya ba wanda ya taɓa ce min mutunci da wulaƙanci. Ya, ka sayar min da ‘yata, a ce in mallaki wani abu a tattare da kai in zo in gan shi. Ai ba zai yiwu ba.
Amma ni ina da hotonsa da aka ɗauke shi a gidan renon yara. Shi ne wani?
A ina kika samu wannan hoton?
A gidan renon yara aka bani.
Haƙiƙanin gaskiya, wannan shi ne mahaifinki. Tabbas shi ne.
Alhamdulillah. Allah na gode maka da ka nuna min iyayena yau.
Hanifa, na fi ki farin ciki da Allah ya sa raina bai ƙare ba, ba har sai da na ga ‘yata ina raye. Naga ‘yata, Allah na gode maka, ba abin da zan ce da Allah sai godiya.
Alhamdulillah. Allah na gode maka da ka nuna min iyayena yau.